Annabi ya ce musulmi bai zaluntar musulmi. Musulmi bai zaluntar musulmi. Wala yahkiruhu. Musulmi bai raina dan uwansa musulmi. Ka kalli reni, reni. Kana ma wani musulmi kallon kaskantacce, walakantacce. Ka san hannu wannan musafaha da za a yi, akwai wadda bai isa yi hannu da wani ba. Kowa zai zo, amma irin su wani da wani ba sai su ba shi hannu ba. Gaisuwa su gaisa hannu da hannu. Ko ka yadda ko kar ka yadda, saboda kana mai kallon kaskantacce ne. Shi ma saboda ya yadda a gaban ka shi kaskantacce ne. Idan ya koma wajen abokansa, ai zai mika musu hannu. Annabi ce musulmi bayi kaskantar da dan uwansa musulmi, bayi mishi kallon kaskantacce, walakantacce. Yayi imani da Allah, yayi imani da abin da kai imani da shi, yayi imani da Alqur'ani, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce to musulmi bayi rena dan uwansa musulmi, wala yakhzuluhu, bayi tabar da dan uwansa musulmi. Yana gani za a ritsa da shi, ya kau da kai ya wuce. Wani kuma da shi za a shirya gadan zaren a shigar da ɗan uwansa. Da shi za a shirya gadan zaren ma ɗan uwansa musulmi. Annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikwana, ku zan bayin Allah ‘yan uwan juna, ku zan bayin Allah ‘yan uwan juna. Musulmi baya cutar da musulmi, bayi zaluntarsa. Musulmi bayi rena ɗan uwansa musulmi. Musulmi bayi taɓar da ɗan uwansa musulmi. Attaqwa hakuna. Annabi ya ce tsoron Allah a nan yake. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, ya nuna kan kirjinsa sau uku. Annabi sai ce bi hasbi imri'in min ash-shar an yahkira akahu al-muslim. Ya ishi mutum ya zama gangariyar masharranci. Annabi ya ce ya rena wani ɗan uwansa musulmi. Ya ishi mutum masharranci, masharranci. Annabi ya ce ya rena ɗan uwansa musulmi. ‘Yan uwa masu albarka, dukkan waɗannan ababa da muke ta ambatawa, da ka ga wani abu ne da kai kake musu kallon kamar ƙanana, amma ka dubi yadda shari'a ta juyar da hankalinka zuwa ga girmansu da muninsu. Mun karanta hadisi, annabi kita man ashara ila akihi bi hadida fa innal mala'ikata tal'anuhu. Duk wanda ya nuna dan uwansa da makami, mala'iku suna tsine mishi albarka har sai ya daga. Annabi ya ce ko da dan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ko da wasa ne, ko da wasa ne mutum ya ɗauki danko ya ja kaman zai harbi mutum, kaga wadda aka nuna zai noke, ko ya ɗauki wani abu, ko da mashin ko da mota, ba a wasa wa musulmi da shi, kai kansa da mashin ko da mota. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, mala'iku suna tsine mishi albarka. To wannan fa da wasa ne, ina kuma da gaske kake? Ina da gaske kake yi? Ɗaya daga cikin matan da aka yi kidnapping ɗinsu bariya tana ba da labarin tafiyan da suka yi. Ɗaya daga cikin 'yan uwa da yake ba mu labarin kai tsaye yake gaya min yadda abin ya faru. Shi an zo an ɗauke shi a cikin gida da shi da s tana da ciki kusan wata 9. Kwanansu 30 dadai a hannunsu. Ita matar tana magana, suna tafiya, wani daga cikin waɗanda aka ɗiba ɗin bayi da lafiya. Suna tafiya, sun yi tafiya ya fi na awa 4, sai ya tsuguna, suka ce ya tashi. Ya ce musu ya gaji ba zai iya tafiya ba. Sai ɗayan ya sa bindiga sai ya harbe shi. Sai ya tambaye su ya ce ko kuma akwai wadda ya gaji? Sai suka ci gaba da tafiya. Annabi ya ce da wasa, da wasa wani ya nuna ɗan uwansa da ƙarfe da wasa, mala'iku da su tsine mishi albarka. To ina kuma da gaske, ina kuma da gasken ya aiwatar? To shi yasa duk abin da ya shafi in kisa ne, Idan duka ne, in wani cutarwa ne, za ka samu a cikin Alkur'ani idan Allah zo magana sai dinga wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kayukanku. Allah sai nuna maka ran dan uwankan daidai yake da ranka. Kashe shi kashe kanka ne. Nan da ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku dinga aibata kayukanku. Ai kaga ba wanda zai zo ya zauna ya hau zagin kansa da kansa, amma zagin dan uwanka ko ƴan uwanka ai zagin kanka ne. Waɗannan ɗabi'u, ‘yan uwa, sun yi katutu a tsakaninmu. Ka bi waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya, kuma ka zauna kama kanka da kanka hisabi, kama kanka da kanka nasiha tsakani da Allah. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin. Yau isgili isgili har ɗaliban ilimi, domin akwai wanda yake ganin daga kansa ilimi yake, duk wanda yake ƙasa da shi jahili ne. Daga kansa ne ilimi yake. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda yake ƙasa da shi to jahili ne. In karatun Qur'ani ne haka, duk wanda bai iya irin nashi ba shirme ne. Duk wanda bai iya fassara irin nashi ba jahili ne. To dukkan waɗannan ababa mu bi su ɗaya bayan ɗaya, ka yi nazari akan kanka da kanka, ka kalle su, kuma ka kalla ta fiskar ka fahimta domin ka gyara abubuwan da kake na giba, cin naman mutane. Domin akwai wanda yake jara'a ce aini ko a gabansa dan faɗa. Wannan ba shine ma'anan fassarar gulma ba. Ba gulma shine abin da ka faɗa bayan idon mutum ba. Annabi ya ce zikiru akaka bima yakra. Kawai ka ambaci wani abu akan dan uwanka bayi so, ko yana zaune, ba wai sai a bayan idonsa ne gulma ba, ko a gabansa ka faɗa, in wannan abun da ka faɗa bayi so, annabi ya ce ka yi gibansa. Ka dubi ababen da kake faɗa na giban mutane. Sannan dukkan waɗannan ababa da muka ambata, mafi girman abin da za ka ma kanka nasiha da shi shine ka dubi waɗannan abubuwan da kake za su fa baka matsala akan ibadarka, za su fa baka matsala akan wancan waje. Inda ya kamata ka kalla kenan. An zauna an zagi wannan, an faɗi mummunan magana akan wancan, an yi kasafi ma wancan, an jefi wancan da abin da aka jefa. Duka ka kalle su, ka kalli waɗannan hadisai da muka ambata da Annabi sallallahu alaihi yake nuna sun zama sanadiyar lalacewar ayyukan alkhairin ma'abutansu.